فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
نعم. نعم، بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Alƙali Baban Falalu, Allah ya datar da shi, ya faɗa.
اختلف في تفسير الخلة.
An yi saɓani a cikin wai ita badaɗantaka meye fassararta, kamar yadda ita kanta almahabbatu aka dinga saɓani ko aka dinga kawo fassarori daban-daban akan ma'anarta. To haka ita ma badaɗantaka, Alƙali Iyad ke cewa an yi saɓani a wajen wato fassara ta.
وأصل اشتقاقها.
Menene asalin inda aka ciro, me tushen alhullatu, badaɗantaka?
فقيل
Sai aka ce,
الخليل المنقطع إلى الله.
In an ce badaɗin Allah shine wanda iya naka zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
الذي ليس في انقضائه إليه ومحبته له اختلال.
Wanda babu wani wato barna a cikin yanakarsa zuwa ga Allah da kuma sansa da Allah.
وقيل
Wasu suka ce,
الخليل المختص.
Abinda ake nufi da alkhalilu shine wanda ake Allah ya keɓance shi, to shine badaɗin Allah.
واختار هذا القول غير واحد.
Ba mutum ɗaya ba daga cikin malamai sun zaɓi wannan magana.
وقال بعضهم.
Waɗansu daga cikin malamai sai suka ce,
أصل الخلة الاستصفاء.
Asalin badaɗantaka shine tsarkakewa, wanda Allah ya tsarkake shi ba dauɗa a tare da shi.
وسمي إبراهيم خليل الله لأنه يوالي فيه ويعادي فيه.
Domin an ambaci Annabi Ibrahimu badaɗin Allah ne saboda yana, in kaga yana son abu saboda Allah ne, in kaga yana ƙin abu ma saboda Allah ne.
وخلة الله له نصره.
Badaɗantakar Ubangiji gare shi shine taimakonsa da yake yi a kowane hali.
وجعله إماما لمن بعده.
Da kuma yadda Ubangiji ya sanya shi Annabi Ibrahim ya zama shugaba ga wanda suka zo a bayansa.
وقيل
Wata maganar aka ce,
الخليل أصله الفقير المحتاج.
Ashe abin da ake kira Khalilu asalinsa shine alfaƙirul muhtaj, wanda yake mai tsananin buƙata.
المنقطع.
Wanda iya naka gabarin komai sai Ubangiji.
مأخوذ من الخلة وهي الحاجة.
An same shi ne daga khallatu, fassararta shine alhajatu, buƙata.
فسمي بها إبراهيم لأنه قصر حاجته على ربه وانقضى إليه بهمه.
An ambaci Annabi Ibrahimu da badaɗin Allah saboda buƙatarsa baki ɗayanta ya batta a gurin Allah, sannan ya naka zuwa ga Ubangiji da dukkan himmarsa baki ɗaya, ba shi da komai sai Allah.
ولم يجعله قبل غيره.
Ƙibala.
قبل غيره.
Annabi Ibrahim bai sanya buƙatarsa a jihar wani ɗan adam ba.
إذ جاءه جبريل وهو في المنجنيق.
Ka tuna yayin da mala'ika Jibrilu ya zo masa ina cikin majajjawa, za a wurga shi cikin wutan nan.
ليرمى به في النار.
Za a jefa shi a cikin wuta.
فقال ألك حاجة؟
Sai mala'ika Jibrilu ya ce da Annabi Ibrahim, kana da buƙata?
A nan ko buƙata take ai. Ya mutum yana kallo za a wurga shi a cikin wuta mai tsananin zafi. Mala'ika ya ce, me bukatarka? Ya ce, bukatu akwai su. Babban buƙata ma gashi wuta za a jefa ɗan adam yana da buƙata.
قال أما إليك فلا.
Sai ya ce, eh, buƙata kan ina da ita, amma ilaika, amma in agunka ne kai mala'ika Jibrilu, fala, ba ni da wata buƙata agunka. Kaga ko wannan aya ya ansa sunan Khalilur Rahman, ya zama badaɗin Allah. Amma ilaika fala, a gurinka ne ban da buƙata komai, kawai na sallame ka ma kai tafiyarka. A daidai lokacin da saura minti ɗaya a wurga shi a cikin wannan ƙasaitacciyar wuta, ya ce a'a, ba da wata buƙata, amma buƙata ta tana gurin Allah.
وقال أبو بكر بن فورك.
Abubakar bin Forakin ya faɗa.
الخلة صفاء المودة التي توجب الاختصاص بتخلل الأسرار.
Abin da ake nufi da badaɗantaka shine tsarkin soyayya wacce take wajabta keɓantuwa ta hanyar da asirai suke zuwa su tsakiyanci tsakanin wanda ike ƙaunar da wanda ake ƙauna.
وقال بعضهم.
Shashinsu ya ce,
أصل الخلة المحبة.
Asalin badaɗantaka ita ce soyayya.
ومعناها الإسعاف.
Ma'anar ita badaɗantaka da soyayyan nan shine taimako.
والإلطاف.
Da tausasawa.
والترفيع.
Da ɗaukaka daraja.
والتشفيع.
Da ceto.
وقد بين ذلك في كتابه تعالى بقوله.
Allah maɗaukakin sarki ya bayyana haka a cikin littafinsa maɗaukaki.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم.
Wato Yahudawa da Nasara suka ce mu masoyan Ubangiji ne, na hannu abna'ullahi. Suka ce su ne 'ya'yan Allah, wa ahibba'uhu, kuma su ne masoyan Allah. To sai Allah ya ce da shugaba, ƙul ga ya musu ya Rasulallah, tunda sun Yahudawa da Nasara sun ce 'ya'yan Allah ne su masoyansa, falima yu'azzibukum bi dhunubikum, me yasa an kun yi laifi yake muku azaba? Me yasa yake muku azaba? Inda ku 'ya'yansa ne ya muku azaba? Inda ku masoyansa ne ya muku azaba? Saboda a cikin soyayya akwai tausasawa, akwai taimakawa, akwai ceto.
فأوجب للمحبوب ألا يؤاخذ بذنوبه.
To kaga Ubangiji maɗaukakin sarki ya wajabta ga wanda yake so ba zai riƙe shi da zunubinsa ba.
قال هذا.
Ya faɗi wannan.
والخلة أقوى من البنوة.
Kaga ita badaɗantaka ai tafi da badaɗi da ɗa, to badaɗi ne gaba.
لأن البنوة قد تكون فيها العداوة.
Domin ita ɗa wanda aka ce ɗa ne ɗiyauci kenan, a cikinta akwai gaba. Za a iya samun ɗa da uba amma gaba ake yi, amma ba a samun badaɗi da badaɗi ana gaba, ba a samu.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa.
إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Daga ‘ya'yanku, matanku, to maƙiya ne gare ku. Da matanku da ‘ya'yanku akwai ƙiyayya tsakaninku da su. Allah ya ce fahazaruhu, ku kiyaye su. Nan shehi yana yawan faɗar wannan aya, yayi bayani a kanta. Ce kaga dai duk mutane yanzu dai abin da suka sani da ɗa da mata ai ababen so ne. To in an tambaye ka ta ina ne ɓangaren gabanka da su, ta ina za ka faɗa? Me gabanka da ɗanka? Menene gabanka da matarka? Ai santa ne ma yasa ka ɗauko ta, ta zo har ka yadda in ka mutu ma shari'a ta ce za ta yi gado.
Dukiyar ma da kake tarawa, kai ma ka gamsu 'ya'yan nan su kake tarawa, saboda in ka tafi baka so ka ba su a cikin hali mara daɗi. To amma ga Allah yana cewa akwai gaba tsakaninku da su. Shi ya ce to abin da ake nufi a nan, da mata da ɗa, inda suke zuwa su zauna a zuciyar ɗan adam, inda sirrin Allah ake so ije i zauna ne, wajen shuhudin Allah da shuhudin manzan Allah. To in suna shiga nan, in ka bari sun shiga nan, to sun zama abokan gabanka. Ba a nan ake so su zauna ba, akwai iya mahallinsu. To su ɗa da mata nan suke zuwa su je su kame wa ɗan adam. To shi kenan, to kaga sun je inda kuma ba na aiki. Sai Allah ya ce fa hazaruhum, ku yi taka tsantsan da lamarinsu, ku kiyaye su, kar su je su raba ku da Allah.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
ولا يصح أن تكون عداوة مع خلة.
Ba zai inganta a ce ga soyayya ga gaba an haɗu lokaci ɗaya ba.
فإذا تسمية إبراهيم وسيدنا محمد عليهما السلام بالخلة.
To yanzu da aka ce Annabi Ibrahim badaɗin Allah ne, shugaban halitta shi ma badaɗin Allah ne.
إما بانقضائهما إلى الله.
Ta iya yiwuwa saboda ya nakasu ga Allah ne.
ووقف هوائجهما عليه.
Da tsaida bukatunsu kaf ga Allah.
والانقضاء عمن دونه.
Da yankewa ga barin wanda ba shi ba.
والإضراب عن الوسائط والأسباب.
Da kaucewa ga barin wasiɗa da sababi. Malam, ka duba fa ka gani. Yanzu Annabi Ibrahim yana kallon wasiɗar ya ce ke wasiɗa kauce, shine mala'ika Jibrilu. Yana jin za a jefa shi a wuta, amma ina kaucewa, ina cewa na sallame ka, buƙata ta kaf ba a gurinka take ba, tana gun Allah. To wasiɗa ne kuwa. Yanzu dai duk al'amari ai wasiɗa ta ɗan adam ba ya tsallake ta. Ka yadda da Allah, ka yadda Allah ne mai yi, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, shi ne mai sa ciwo, shi ne mai sa lafiya. Amma wasiɗa saboda mukamin ka bai ba, dole ka dogara da wasiɗa. Ka tafi asibiti, ka je ka bi layi, ka ga likita ya rubuta ma magani, ka tafi gajen baka da kuɗi ma ka roƙa ka sai maganin nan don ka sha. Wasa'idu ne da asbabu a ciki Allah ya kulle ɗan adam. Wasiɗa komai za ka yi sai da wasiɗan nan. Za ka tafi Maka, kowa so yake tafi ziyara yanzu, amma ina kuɗin jirgi, ina kuɗin biza, za ka yanke hanya kama tafiya ne a kafa? Zai yiwu ba. Saboda me? Sai an nemi sababi, sai an nemi wasiɗa. Su ne Allah ya ci kwikwiyo ɗan adam da su. Daga nan ɗan adam ya zama za'if, mai rauni. To shi shugabanmu wasiɗa ba ruwansa da ita. Sababi ma shi musabbibu yake gani kawai, Allah yake gani kurun a cikin lamarinsa. Ka kalli rayuwarsa ka gani, ta ishe ka aya. Rayuwarsa in ka kalle ta nan za mutum zai gane cewa ba mutum da irin kowa ba. To,
أو لزيادة الاختصاص منه تعالى لهما.
Ko kuma tayu an ambace su da badaɗi saboda wani ƙarin zaɓi da Ubangiji ta'ala ya musu.
وخفي ألطافه.
Da kuma liɗifin nan nasa ɓoyayye.
عندهما.
A nan gare su.
وما خالل بواطنهما من أسرار إلهيته.
Da abin da i cuɗanya baɗininsu na daga asiran allantakarsa. Asiran allantaka.
ومكنون غيوبه.
Da kuma ɓoyayyen gaibin nan nasa.
ومعرفته.
Da saninsa.
أو لاستصفائه لهما.
Ko don tsarkakewar da Allah yi musu ne ice su ba daɗai ne.
واستصفاء قلوبهما عمن سواه.
Da tsarkakar zukatansu ga wanda ba shi ba.
حتى لم يخاللهما حب لغيره.
Har ma ba su da soyayya kowa sai soyayya Allah. Shi ko shugabanmu bai taba ganin kowa ba sai Allah da mu.
ولهذا قال بعضهم.
Don haka ma shashinsu suka ce,
الخليل من لا يتسع قلبه لسواه.
Shi badaɗi abin da ake nufi wanda zuciyarsa ba za ta samu, babu filin da wani zai zauna a ciki sai wanda yake so ɗin. Amma an samu gurin da wani zai zauna a ciki bayan wanda ka ce kana so, to akwai gyara, akwai ragowar tafiya. Amma zamanin da babu guri a zuciyarka sai wanda yake so ɗin shi ya mamaye ta, bai bar ɗigon ƙwayar zarra inda wani abu zai samu ba, to an samu badaɗantaka ne.
وهو عندهم معنى قوله صلى الله عليه وسلم.
To shine a gurinsu ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce,
ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا.
Inda zan riƙi badaɗi da sai in ce Abubakar badaɗi na ne, amma ba badaɗi na ba ne. Ni ba da wani badaɗi a duniya sai Allah.
لكن أخوة الإسلام.
Ɗan uwana ne dai a musulunci.
واختلف العلماء أرباب القلوب.
To sai sufaye masana ilimin zuciya wanda nan ne fanninsu sai suka dinga saɓani kuma.
أيهما أرفع؟
Da Khalilu da Habibu wanne ne gaba?
درجة الخلة أو درجة المحبة؟
Darajatul khullati, darajar badaɗantaka ta Annabi Ibrahim, ko darajatul mahabbati, darajar soyayya ta shugabanmu.
فجعلهما بعضهم سواء.
Wasu suka ce ai da badaɗantaka da mahabba da hullatu duk ma'anarsu ɗaya.
فلا يكون الحبيب إلا خليلا.
Duk habibu masoyi khalilu ne, badaɗi ne.
ولا الخليل إلا حبيبا.
Ba wani badaɗi face sai ya zama masoyi. Suka ce da abu ɗaya ne.
لكنه خص إبراهيم بالخلة.
Cewa abin da ya faru ya keɓanci Annabi Ibrahim ne kawai da badaɗantaka.
وسيدنا محمدا بالمحبة.
Shugabanmu Annabi Muhammadu shi kuma aka keɓance shi da mahabba da soyayya.
وبعضهم قال.
To aka ce to ku an ji naku karatun. Wasu suka ce
درجة الخلة أرفع.
Badaɗi, darajar hulla badaɗantaka ita ce gaba.
واحتج بقوله صلى الله عليه وسلم.
Suka ce ga shugaba ya faɗa da magana Annabi za a faɗa.
لو كنت متخذا خليلا غير ربي عز وجل.
Da a ce zan riƙi wani badaɗi, to da a ce akwai wata daraja da tafi badaɗantaka ita Annabi zai faɗa. Suka ce hujjanmu kenan.
فلم يتخذه.
Kaga bai riƙi wani badaɗi ba sai Allah.
وقد أطلق المحبة لفاطمة وابنيها.
Gashi kuma amma ya saki mahabba ga Sayyida Fadima, ya ce ina son Fadimatu Zahra. Ehe, ya ce ina son Alhassan wal Hussein.
وأسامة.
Ina son Usamatu ɗan Zaidu.
وغيرهم.
Wannan ya ji daɗi malam. Su wannan family ɗin haka Allah yi su. Babansa shine Zaidu. Zaidu takensa shine Hibbin Rasul. Ɗan lelan Annabi. Tun da ya buɗe ido shi bai san kowa ba sai Annabi. Aka je garinsu aka yi wa wasu aka kamo su. Ashe gurin shugaba Allah zai kawo su. Idinga san Annabi, idinga zama da Annabi, idinga jin daɗi tare da shugaba. Ba abin da ya raba su sai ranar wafatinsu. To ya koma ga Allah ya bar Usamatu ɗansa, Usamatu ɗan Zaidu. Malam wannan mahabba ya ta dawo kan Usama. Gashi baƙar fata ne fa Usamatu. Amma shugaba ya riƙe hannun Sayyidina Hassan, ya riƙe hannun Sayyidina Usamatu, ya ce da Nana Aisha, kin ga waɗannan ina son su. In dai kina so na ki so waɗannan biyu.
Da Usamatu ran da zai shiga hajjin bankwana, su biyu ne akan taguwa da shugabanmu da Usamatu. Wannan ya samu daraja. Allahu akbar. Baiwa ta Allah ce. To duk ya ce yana son wa'annan.
وأكثرهم جعل المحبة أرفع من الخلة.
Suka ce wannan duk wani karatu ne, wannan a cikin wani ɓangare ne daban. Amma abin da yake mafi yawan ƙaumu suka tafi akan cewa ba haka wancan karatu yake ba. Abin ba haka yake ba. Mahabba ita ce gaba da badaɗantaka.
لأن درجة الحبيب نبينا أرفع من درجة الخليل إبراهيم.
Domin darajar Annabi Muhammadu idan aka faɗe ta, malam, ina za a faɗa Annabi Ibrahim? Baka ji Shehu Ibrahim da yana maganar shugaba ya je sama, ya yi kaza, ya yi ran Isra'i, malam. Shehu yake cewa fa aina duwan min zawa aina kalimu. Yanzu kana zancen fa kana qaba qausaini au adna, yanzu ka yi zancen kalimun lahi, ka yi zancen khalilun lahi, ka yi zancen ruhun lahi. Wa aina allazina jawo masjidu hulhut, ina sauran annabawa suke? Yake fa ya laka min mar'an hunaka wa musma'in hawahu habibullahi wa rusulu ma'utu. Ke wannan fa shine wata tasha nan, wani sin ne nan gurin, wani fage ne wanda in ka faɗe shi duk an biya'u ba a ba su wannan ba. Kowa darajarsa ta faɗa a nan gun, har abada ba za ki can ba. Don
وأصل المحبة الميل إلى ما يوافق المحبة.
Asalin mahabba shine karkata zuwa abin da idace da wanda ake so din, shine mahabba kenan, soyayya. Suka ce a'a, wasu suka ce ai dalilinta daga mahabbul qur'i ne sunanta, mahabbul qur, wato mace mai dogon wuya ta sa irin yarin nan, ba ɗan ƙanƙani wanda yake matse kunne ba, a'a, dogon yari da suke sawa ya taho sosai don ya ishara zuwa tsayin wuyanta. To idan tana tafiya motsi yake yi, ba yadda za a yi lahaza ɗaya, sakan ɗaya, ɗan kunnen nan bai motsa ba, in dai matan nan tafiya take, idan a kwance take. To in dai tana tafiya motsi yake yi. To zai suka ce dalilin da yasa aka sa wa mahabba wannan sunan ke soyayya. Wanda kake so ɗin ana yin sakan ɗaya ko sakan biyu ba bai motsa a zuciyarka ba. To in ana yin wannan, to ka ƙara himma, baka ƙura ko baka je ko ina ba, baka je inda ake so ba. Sai ya zama duk yadda wannan ɗan kunnen yake motsi a cikin ƙasa da sakan ɗaya ina motsawa sama da adadin da Allah ne sani. To sai zuciyarka ta zama haka, sannan ka zama masoyin wanda kake so. Kaga akwai aiki. Ai ba ƙaramin aiki, mutane wasa suke yi ai. Yasa aka ce to abin da za a yi, su malaman wannan fannin a san yadda za a yi a raunana su a duniya. A fito da hanyoyin da za a ce duk 'yan damfara ne ma bokaye ne su. Su ulama tazkiyatun nafs, waɗanda za su shirya ma zuci wani kana zuwa gurinsa za ka ji san annabi ya fara hawa a zuciyarka. To su suna nan haka Allah yi su. Malamai ne na kowane fanni Allah ya yi su a duniya. To haka ne. Za ka ji shau yana fama haɗirin lil abdi illa Muhammadu. Tunda Allah ya halicci zuciyata take bugawa, wani annabi bai taɓa motsawa a ciki ba. Duk hawaɗirul kalbi na wanda nake ji da wanda ban na ji, shugaba ne yake gudanawa a ciki. To haka yake. Fanni ne mai zaman kansa. Karatu ne mai zurfi, matakai-matakai, da'ira ta muhabbar annabi. Wasu ɗauka suke da an yi zancen shugaba Dan wani abu ne ga kanan gashi shikenan kawai ɗauki ka sa shikenan na zama. Ha, sai ka yi aiki, sai an yi gumi, sai an yi wurjanjan. Haka abin yake. To shine suka ce a'a, ai mahabba abin zuba ruwa ne. Duk sanda aka zuba abu a ciki, aka zuba ruwa ya cika, in ya kewaye kan abin ya zama ana ɗigawa, ana ɗigawa, ina zuwa, ina hawowa, ina hawowa, to za ka ga ya kai ƙarshen cika. To duk abin da ya kai ƙarshen cika to shine mahabba, shine hubbu. Yadda kana ƙara ɗigo ɗaya, to wannan ɗigo ɗayan ba shi da guri a ciki, sai dai izubo ƙasa. To suka ce soyayya, to wannan aka kalla aka ɗauki soyayya mahabba aka ba wannan soyayya wannan. Sai zuciyarka ta zama haka, ta cika, ta cika, ta cika tab da wanda kake so ɗin. Wani sahabi an je yaƙi an dawo, yana zaune matarsa ta yayi wata da watanni a fagen yaƙi bai dawo ba. Ran ya dawo matarsa ta shirya masa abinci, ta yi kaza, ta yi kaza. Tun da izo ta ga yana ta tunani, ina ta tunani, sai ta ga alfijir ya keto tun isha. Sai da Allah ki yi haƙuri, wallahi na manta Allah ya halicce ki ne ma gaba ɗaya ma. Ƙwaƙwalwa ta ce ta tafi wani karatun daban. To ka ji fa. To kai da ganin wannan ka san wani abu ya je ya kama zuciyarsa. Soyayya kenan. Sai yasa Allah ya ce sai an auna da abin da zuciya ta furataya da shi, ba su ne kuɗi ba? Ce to sai na sa ma ma'auni tukunna na gani da wannan shugaban da na ce ka so shi da kuɗi ya abin yake. Nisa ranar da Shehu radiyallahu anhu wannan sharifin ya je, ya ce a je gaba ɗaya kuɗinsa da suke banki a kwashe su a bawa sharifin nan. Hankali igigita. Ya ce ku damu fa, na fi ƙaunar kakansa da wannan kuɗin ne shi sa. Ya ku ɗauka ku bashi ba komai. Aka shiga wani zarafin kuma. To haka ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Isa da ka tsaya masa shi ma sai ya tsaya ma. Sai ya tsaya maka. Haka yake. To mu je.
ولكن هذا في حق من يصح الميل منه.
To sai dai a haƙƙin wanda karkatar take inganta a gare shi.
والانتفاع بالوفق.
Da kuma amfanuwa da dacewar tasa.
وهي درجة المخلوق.
Wannan darajar abin halitta kenan. Eh, kai ne yanzu da kaga wata yanzu tana afka ma zuciyarka, ƙarshen ta yau haka za a wayi gari ba kai bacci ba. Zuciyarka ta dinga wajadu, ta dinga kaiwa tana komowa, ko kuma wani dukiya ka samu mai yawa, dilla hazabbacinka in ka gilma wannan dukiya kake gani a idanka. To wannan a haƙƙin shi bawa ne wannan.
فأما الخالق.
Amma shi alkhaliqu
فمنزه عن الأعراض.
shi abin tsarkakewa ne ga barin arab. Mu yanzu soyayya ba ya sa ka dinga kuka ba? Kuka ba arazi ba ne, wani abu ne ya bujiro maka? Ko kuma ka dinga bushewa a cikin jikinka, ka dinga gigicewa, ka rasa yadda za ka yi. Wannan duk aradu ne, wannan soyayya irin tamu kenan. Amma soyayyar Allah fa,
فمحبته لعبده تمكينه من سعادته.
In yana son mutum to ba wai irin yadda shi mutum yake in ya ga abu yana so ba, haka Allah shi ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka ga barin wannan. Abin da zai shi ne i tabbatar da kai kan sa'ada. Duk abin da ike na alkhairi wanda ike so sai ya kai ka zuwa gare shi, sai ya kai ka gun wannan. Duk gurin alkhairi sai Allah ya ƙawata wannan abun a zuciyarka. Yanzu ka duba sanyin da ake a yau, amma kawai don mashi'ar Allah saboda nufinsa, yanzu wasu kilomita 3 suka ciyo, wasu kilomita 5, wasu kilomita 10, Akwai wanda sun ciyo kilomita 40 ma a wannan karatun yau. Saboda me? Saboda kawai tamkinin Allah ne. Wasu suna nan suna sauraro yanzu, mu gama karatun nan a tuttura musu, kowa buƙatar sai ji abin da aka karanta. Duk sha'ani ne na zaɓin Allah kurum.
وإسمته وتوفيقه.
Da kuma kariyarsa. Yanzu a daidai yanzu wani shi wata baɗalar ita fi yanzu. Wani yana tsaka da wani wata alfashe yanzu yana can yana yin ta. Wani kuma yanzu gashi kawai an zayyana maka zo ka ji sunan shugaba ka sake samun taraki kurum. Ba dan da awa ilimi ba, ba dan da awa komai ba. Zaɓin Allah ne, ya shirin Allah ne haka. To a ba za a yi ma haka ba sai in daga halara ana son ka. To shikenan soyayya ta tabbata, to shikenan dingabin hanyoyin da muke buƙata. Shikenan.
وتوفيقه.
Da kuma datawar Ubangiji.
وتهيئة أسباب القرب.
Ya dinga shirya maka hanyoyin kusanci da shi.
وإفاضة رحمته عليه.
Ya dinga kwararo rahamarsa zuwa gare ka.
وقصواها.
Mafi zurfinta, mafi nisanta ita soyayya ta Ubangiji.
كشف الحجب عن قلبه حتى يراه بقلبه.
Sai iyayi ma hijabi. Dinga a janabin shugaba kullum sai ka dinga samun taraki. Salatin turaki na ila zikir wal hubbi. To ka dinga samun taraki taraki, kana ta hauhawa, kana ta hauhawa. Akwai ran da idan tafiya ta kai sai iyayi ma hijabi, sai ka ga shugaban halitta. Ya ƙazatan fa ba wai a bacci ba, sai ku yi magana ma da shi, sai yi maka magana. To ai muƙamin muhabba ya kai.
وينظر إليه ببصيرته.
Kuma ya sa maka kuma ka dinga ganinsa a cikin basirarka, in ma bai buɗe ma shi ya ƙazatan lama naman ba. Basirarka sai ta dinga ganin shugaba.
فيكون كما قال في الحديث.
Sai ya zama kamar yadda aka faɗa a cikin hadisi.
فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به.
Idan na so bawa ba sai in zama jinsa da yake ji da shi ba.
وبصره الذي يبصر به.
Sai in zama ganinsa da yake gani da shi.
ولسانه الذي ينطق به.
Sai in zama harshensa da yake magana da shi.
ولا ينبغي أن يفهم من هذا سوى التجرد لله.
Bai kamata a fahimci wani abu daga wannan ba, shine kawai sai wato mutum ya tsare ta gabarin komai sai Allah. To in sai ka samu haka.
والانقطاع إلى الله.
Shine salatin nan na Shehu Gibrima da yake cewa hatta la nasma illa minka wala naqula illa anka wala naskuna illa ilayka. Yace haka wannan mukamin nake so ka kai ni. Har sai ya zama idan zan ji magana kawai zan ji ta ne daga fadarka. Idan zan gani in dinga ganin ka kurum. Idan zan ji nutsuwa in ji kawai sai ina gurin ka zan nutsu. Ke waksuni min nuri majdika libasan yasturuni fi yawmil ardi. Kuma kai hasken ka nuraniyar ka shine shugaba Muhammadu. To ka lulluɓe ni da shi gaba ɗaya a ranar da zaka tashi alkiyama. Haka yake.
والانقطاع إلى الله.
Da kuma yanaka zuwa ga Ubangiji.
والإعراض عن غير الله.
Da kuma kaucewa ga barin wani Ubangiji.
وصفاء القلب لله.
Da tsarkin zuciya ga Allah.
وإخلاص الحركات لله.
Da tsarkake dukkan motsi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
كما قالت عائشة رضي الله عنها.
Kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
كان خلقه القرآن.
Alƙur'ani shine ɗabi'ar manzan Allah.
برداه يرضى.
In Ƙur'ani ya yadda to shugaba ya yadda.
وبسخطه يسخط.
In Ƙur'ani ya fusata shugaba ma ya fusata.
ومن هذا عبر بعضهم عن الخلة بقوله.
Da wannan ne waɗansu suka fassara badaɗantaka da faɗinsu da suke cewa:
قد تخللت مسلك الروح مني، وبذا سمي الخليل خليلا. فإذا ما نطقت كنت حديثي، وإذا ما سكنت كنت الغليلا. قد تخللت مسلك الروح مني.
Ba shakka wannan ɗan uwa, wannan bawan Allah da nake son ka, ya shugaba da nake ƙaunarka, to yanzu ƙaunarka ta je ta zama madatsa a mashigar raina, da muhabbarka raina yake shiga, da muhabbarka raina yake fita.
وبذا سمي الخليل خليلا.
Da wannan ne aka kira badaɗi, shi da numfashinsa ma soyayya ce take shiga.
فإذا ما نطقت كنت حديثي.
Da na buɗe baki zan magana, kai nake faɗa.
وإذا ما سكنت كنت الغليلا.
An ka ganin shiru, kai ne ganin girman ka ne isa na ma kasa yin maganar.
فإذا مزية الخلة وخصوصية المحبة.
To da maziya ta badaɗantaka da keɓanta sirri keɓantacce na mahabba.
حاصلة لنبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
To duk shugaba ne malam, duk shugaba ne. Isa Albusiri da itashi yaban annabi sai yake cewa, da yake cewa kai fatar ƙaruƙi ya kal anbiya, kaga sai ya ce inna ma masalu sifatika, yake billahi lazi dukkanin waɗannan annabawan da suka zo siffofinka suka zo suka nuna. Da aka ce Annabi Ibrahim badaɗin Allah ne, siffarka yake nunawa, yake wa mutane su bayanin yadda kake. Da i bayyana da wannan mazharin ya tafi, kalimullahi ya zo, wannan zance da Allah ɗin siffarka yake nunawa. Yana nuna siffofinka ne. Ya ce kaman kamal ma'u, kaman yadda ruwa masalin nujuma. Idan ka zo sai ka ga ga taurari a cikin ruwa, idan da daddare ruwa gari ya yi duhu, taurari sun yi haske, ga ruwa ya kwanta, in ka kalli ruwan sai ka hango taurari a ciki, amma ba a ciki suke ba, asali a sama suke. To annabawa da suka zo da sufofinka kaman su ake gani, amma haƙiƙan magana kai ne ya Rasulallah, in ji al-Imam al-Busiri.
بما دلت عليه الآثار الصحيحة.
Da abin da hadisai ingantattu suka shiryar izuwa gare shi.
المنتشرة.
Wacce suka ɗaiɗaita a duniya.
المتلقاة بالقبول من الأمة.
Waɗanda kowace al'umma ta karɓi waɗannan hadisai.
وكفى بقوله تعالى:
To ai ya isa ma faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki:
قل إن كنتم تحبون الله الآية.
In kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, in ji annabi. Yuhibbukumullahu, Allah zai so ku.
حكى أهل التفسير.
Ma'abuta tafsiri sun hakaito.
أن هذه الآية لما نزلت.
Cewa ita wannan aya yayin da ta sauka.
قال الكفار.
Sai kafirai suka dinga cewa:
إنما يريد سيدنا محمد أن نتخذه حنانا.
Sai suka ce, ah, to yanzu wannan aya cewa idan ana son Allah shugaba za a bi. Sai suka tafi suna ta magana ta to ko shugaba yana so shi ma mu riƙe shi abin bauta ne.
كما اتخذت النصارى عيسى ابن مريم.
Kamar yadda nasara suka riƙe annabi Isa suke bauta masa, ko shi ma hanyar da yake so ya kai mu kenan mu dinga bauta mar.
فأنزل الله غيظا لهم ورغما على مقالتهم هذه الآية.
Sai Ubangiji ya ce dan na faɗa haka, dan na ce in kuna so na ku bi annabi sai in so ku, dan na faɗa haka kurin shine za ku ce yana nufin ya ce ku ce shi yana nufin wai shi abin bauta ne, ba haka ba ne. Allah ya ce ai ko ta magana da tafi wannan ma yanzu zan gaya muku ita.
قل أطيعوا الله والرسول.
Allah ya ce ba wata magana, ba wai sai ku bi shi na ku bi ni shi ma ku bi shi. To yanzu a nan ƙul ati'ullaha, ka gaya musu ya Rasulallah ku bi Allah, sai ce war rasula.
To yanzu inda rigima take akan wau ɗin nan ne. Aka ce war rasula. In ban da annabi ba za a taɓa yi wa wani wannan abin ba. Sai shugaba. Kuma abin da ake nufi a nan ɗin banda wanda ya faɗi magana ba wanda ya san me ake nufi. Ka bi shi, ka bi Allah. Haka Allah ya ce. To tun da wau ɗin nan aka sa, sai aka sake juyawa za a fassara maganar, sai ce man yuɗi'in rasula gada da Allah. Ai maganar ma yadda take kawai in dai ka bi annabi Muhammad, to ba wai bi nake nufi ba da ka ji na ce a ɗi'un laha wa ɗi'un rasula, abin da nake nufi ka bi annabi kurum nake nufi. To sai ya ce to amma sharaɗi ne shi in za a faɗe shi, saboda na haɗa sunansa da sunana, ko abu ni shi ya shafa to dole dai sai an haɗa da ni, in abu ni ya shafa sai an haɗa da shi. Da haka in ka ji na ce a ɗi'un laha wa ɗi'un rasula, to kawai ma'anarsa man yuɗi'in rasula faƙada da Allah. To kaji.
فزاده شرفا بأمرهم بطاعته.
Isa shugaba malam, abin mutane sai an yi taka tsantsan, nutsuwa ake yi. Ko irin sha'anin fassara da kake jin ana yi, a ce a ƙa'ida ga yadda ya kamata a yi, su waɗanda suke faɗar hakan sun san ina aka dosa. Manzon Allah waje ne na ban mamaki, waje ne halara ce mai ban tsarki, waje ne mai ƙasaita, ba a wasa a kowa ya zo a karya shi a gurin nan in bai zo da sallamawa da ladabi ba. Allah yana kallon bayi a gaban halar annabi. In ka kalli waɗannan abubuwa ka rasa to wai shin me Allah yake nufi da manzon Allah ne, me yake nufi a tare da shi, me ake so a fahimta? Abin da ake nufi a sallama masa alal ainuwar ra'asi. Amma ƙarfin saninsa, wato malam sai ka ga kaman wato shi a gabas ike tafiya ne, amma masu neman sa kullum yamma suke nausawa saboda zurfin samala. Halar tsarki ce mai girma, wanda a nan gurin duk dabaru karewa suke yi, sai dai a ce an sallama. Sai abin wallahi ba na wasa ba ne malam, abin ya wuce duk inda ɗan adam yake shatowa yake ɗauka haka shugaba yake. Sai kai ta salati, kai ta salati, kai ta salati, ta salati, to shi kenan ka samu haka komai zai yiwu.
فزاده شرفا بأمرهم بطاعته.
Sai yake ƙara musu ɗaukaka ta yadda za ka ga abin mamaki malam. Ka duba ka ga yadda duk wani ƙasaitacce a duniya, wani in ka kalli irin abin da Allah ya tara masa sai ka gigice. Amma ka tambaye shi da me ka dogara ne ka samu haka, sai ya ce da annabi na dogara. A halar a gaban annabi ko ƙwayar zarra bai kai ba. Wancan ma haka, wancan ma haka, wancan ma haka. Abubuwa ga su nan iri-iri malam. Su kansu masu sansa wanda suka yi fana'i da shi, su kansu sai su ruɗa ma ƙwaƙwalwarka. Amma da ka tambaya da me kuka dogara, sai ba mu da kowa sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. To mu je.
فزاده شرفا بأمرهم بطاعته.
Sai Allah ya ƙara wa shugaba wani matsayi ta hanyar da ya umarce su a bi shi.
وقرنها بطاعته.
Ya ce ma biyayyar annabin biyayyar Allah ce.
ثم توعدهم على التولي عنه.
Sannan sai Allah ya yi narko idan aka ba wa manzon Allah baya.
بقوله تعالى.
Da faɗin Allah da ice.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Duk wanda ibada baya kan maganan nan da na ce a bi annabi, mutum ya ba da baya, Allah ya ce ba na son kafirai. Duk wanda bai ba annabi ba kafiri ne.
وقد نقل الإمام أبو بكر بن فورك.
Al'imamu Abubakar bin Forakin ya faɗa.
عن بعض المتكلمين.
Daga shashin masu mutakallimuna.
كلاما في الفرق بين المحبة والخلة.
Wani sharifi yake bani wata hikaya. Wani bawan Allah, idan aka ce da shi ga sharifi nan, zai wuya su rabu da sharifin nan bai yi kuka ba, saboda tsananin ƙauna, tsananin soyayya shugaba. Shi kullum aka ce wani masoyin annabi ne, ya tashi ya je ya gaishe shi, ya ga wannan sharifi, hawaye ita zuba idansa. Ya gamu da wata larura, i haɗari. To shi sharifin nan abokin nawa ya ce na je gurinsa zan gaishe shi, na ta addu'a, ce ya yi wato haɗarin mota aka yi. To sai likitoci suka ce ƙafa za a yanke ta, saboda ƙasusuwan da ake so a haɗa ɗin duk sun rugurguje, ba a magansu ba. Saboda haka ba wata hanya ta lafiya sai dai a yanke ƙafan nan. To shi kenan, sharifin nan ya je ga halin da bawan Allah nan yake ciki, idan ga addu'a, Allah, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. To bawan Allah nan sai ce da sharifin nan, sharu da Allah zan gaya ma wani abu, Allah ya sa ba za ka ji baƙin ciki ba ko damuwa. Ce faɗi ba komai. Ce dan Allah duk ran da ka zo nan, kaga dai likitoci sun ce za a yanke kafa, amma dan Allah kaka kuma cewa Allah ya bawa kafa ta lafiya, shine kawai abin da nake so. Kafan nan ka ƙyale ta, ba ta ita nake yi ba. Yanzu tun da kaga na zo nan jallin, watakila ko lokacin tafiya ta yayi, addu'ar da za ka yi min Allah ya sa na mutu ban samu saɓani da shugaba ba. Ce ni shine inda na sa gaba yanzu, amma kafa ka bar zancenta. To shi ne ya sake komawa sai ya ce sharu, to ai kaga na yi ru'uya shugaba ya zo ya shafa kafan nan, kafa lallai za ta warke, tashi zan yi. Ce amma ita waccan addu'a ita nake so dai ka ci gaba da yi mun, kada in samu saɓani tsakanina da shugaba. Malam, likitocin nan da suka yi yaƙinin sai an yanke, har wajen cinyarsa za a yanke. Malam, ba sai gashi ya warke ya tashi ba. Ni a ru'uya ne ya ga shugaba ya shafa kafan nan, na ce za ka tashi. Shikenan, komai ya yiwu. Alaihi salatu wassalam. To duk rijalu malam haka suke malam. Za ka ga soyayyen nan ba ƙaramin abu ba ce, amma wasu ba su gane ta ba, su san ma me ake yi ba. Allahu akbar. To.
كلاما في الفرق بين المحبة والخلة.
'Yan tauhidi sun ambaci wani bambanci tsakanin mahabba da badaɗantaka.
يطول جملة إشارته.
Wanda jimla ishararsa take tsawo.
إلى تفضيل مقام المحبة على الخلة.
Suka ce makamin habibu wane halilu.
ونحن نذكر منه طرفا يهدي إلى ما بعده.
Za mu ambaci wani ɗan gefe kaɗan da zai nuna abin da sauran bayanan da aka yi can.
فمن ذلك قولهم.
Yana daga faɗinsa irin abin da su wa'annan masana ilimin tauhidi suka faɗa.
الخليل يصل بالواسطة.
Shi ba daɗi ba annabi Ibrahim kenan ba, to saduwarsa da Allah ta kan wasu ne. Shi sai ya kalli wani abu zai sada shi zuwa can inda ake nema.
من قوله.
Da faɗinsa da ice.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض.
Eh, ice kaman haka ne muke nuna wa annabi Ibrahim zunzurutun ikonmu da yake cikin malaku, cikin samawati wal ard, ayoyin sammai da ayoyin ƙasai. Ya ga tauraro ya ce haza rabbi, iga rana ya ce haza rabbi haza akbaru. Da suka faɗi ya ce la uhibbul afilina, ba na son Allah mai faɗuwa. Ya dinga abubuwa, aka dinga mai kashafin asararan kaunu gaba ɗaya.
To shi shugabanmu fa.
والحبيب يصل إليه به.
Shi kuma shugaba yana saduwa da Allah ne da Allah. Ba wani abu da yake kama hannun annabi ya sada shi da Allah, babu.
من قوله.
Saboda yana cewa
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Shi ne mukamin annabi. Fa kana qaba qausain au adna fa auha ila abdihi ma auha.
وقيل.
Wasu ka kuma cewa
الخليل الذي تكون مغفرته في حد الطمع.
Shi ba daɗi muridu ne, nema yake yi. Shi kuma habibu shine muradu, shi ake nema. Bambanci kwa da yake tsakanin mai nema da wanda ake nema, to akwai ce da babu. Kwarai kuwa.
من قوله.
Kaga shi annabi Ibrahim cewa ike yi, nema ike yi da harshe.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي.
Shi wallazi adma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Allah kai nake roƙo, nake kwaɗayi ranar kiyama ka yafe min laifukana. Shi nema yake ta yi ba, ina sauraron ansawar Ubangiji. To.
والحبيب الذي مغفرته في حد اليقين.
Shi kuma badaɗi Allah ya ce kar ka nema, ni kai nake nema. Ce inna fatahna laka fatahan mubina. Duk kulli na kwance mashi. Ce li yaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Sa wannan ayar ta inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, wata hamada ce duk tafiyarka a Allah sai ka faɗo. Billahi allazi sairinka a cikin halar annabi ka kalli wannan ayoyin guda biyu, to sai ka faɗo ka mutu baka ɗauki ɗaya bisa miliyan ɗin wannan dajin.
من قوله ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Saboda ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Idan ni'ima ta cika ta a kanka. Malam, ni'ima fa, ni'imomin Allah fa. Allah ya ce kafɗin su zan cika ta a kanka ya Rasulallah.
والخليل قال.
Baka ji ba daɗin Allah yana cewa ba?
ولا تخزني يوم يبعثون.
Ya Allah, ranar kiyama nake so karka kunyata ni ranar da za ta tashi bayi. Ba na son in ji kunya a wannan ranar.
والحبيب قيل له.
Shi ko Habibu da yake shine muradu, sai aka ce da shi:
يوم لا يخزي الله النبي.
Kaga wannan ranar na tanade ta ne don in ɗaga girman ka, ba za ka ji kunya ba a ran nan.
فابتدأ بالبشارة قبل السؤال.
Shi ake farawa da bishara kan ya tambaya.
والخليل قال في المهنة حسبي الله.
Badaɗin Allah annabi Ibrahim sanda aka sa shi a cikin majajjawa za a jefa shi na hasbi Allah, Ubangiji na kai nake, kai ne za ka ishe ni, kai ne maishi na, kai na dogara da kai a cikin lamarin nan.
والحبيب قيل له.
Shi ko Habibullahi sai Allah ya ce da shi:
يا أيها النبي حسبك الله.
Allahu akbar. Kaji fa, ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ce hasbukallah, ce na ishe ka. Allahu akbar.
والخليل قال.
Badaɗin Allah sai ice:
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Ya Ubangiji, ka sa min harshen gaskiya mana a cikin na ƙarshe, so nake kai min haka, in ji annabi Ibrahim. In an zo ƙarshen duniya a dinga faɗa alheri a kaina, a dinga faɗa alheri a kaina, in dinga faɗar kalamai masu daɗi a kaina na alheri.
والحبيب قيل له.
Shi kuma shugabanmu fa Sai aka ce da shi
ورفعنا لك ذكرك.
Allahu akbar. Allah ya ce ba maganar waje alli lisana sidiqin fil akhirina. Allah ya ce aiki na shine in ta daga ambatanka kullum kullum. Shi shugabanmu ba wai daga sanda izo ne wannan kasaita ta shiga da fita ta asararin sunansa suke yawo a duniya ba. Tun ran da ya halicci duniya haka yake. Kowane annabi ya zo duniya ji yake yi anya idan na bar duniya ba shugaba Muhammadu ne zai zo ba, saboda yadda yake jin ana rugugin ambaton sunansa, saboda yadda Allah yake son sa. Ka duba fa annabi Musa cikin attaurar samala, kowane annabi ba Allah gaggaya masa yake kayi kaza kayi kaza, amma a cikin attaurar annabi Musa Rabbul Izzati ce yake ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kakanninsa fa ba su zo duniya ba ma a lokacin. Ce ya kai wannan kasaitaccen annabi, ina nufin shugaba. Su mutanen annabi Musa suna tsammanin annabi Musa ake. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai kawai suka ji an shiga kuma wa hirzan lil ummiyina. Sai suka gane ba wannan fa ayyuhan nabiyyu ɗin nan da ake faɗa fa wani annabi ne, wallahi ba Musa ba ne. Wa hirzan lil ummiyina. Allah yake cewa da annabi Muhammadu anta abdi wa rasuli. Lokacin fa bai kakanninsa ma ba su zo duniya ba. Ke samaitukal mutawakkil anta abdi wa rasuli. Ina tai masa kirari. Haka ne. Kowane annabi zamaninsa ji yake yi fa anya da na bar duniya ba shine zai zo ba kuwa. Haka Allah idinga yi idinga yi idinga yi akan annabi. Ya bayyana a duniya, abu ya ƙara ƙaburi, ya yi wa fati ya tafi, abin ya kuma tashi. Kullum haka ne. Ya ce wa rafa'ana laka zikira. Shehu Ibrahim ya ce wa qad rafa al-maulal ali jalla zikiru. Allah ya ɗaga ambatansa. Rafa'u zikir malam wasa ne. Ai ba a san ina ba a san in me ake nufi ba. Sai Allah. Sai an je inda za a ce gashi ya hau kan al-maqamul mahmud. Da wata mutuwa a nan mutane sa mutu in suka gan shi akan al-maqamul mahmud. Shehu Yusuf Nabhani ya ce abin mamaki wasu a duniya sai su ce ba su yadda da Allah ba ma, su ce ba su yadda da kai ba ya shugaba. Shehu Yusuf Nabhani ya ce abin fa kusa yake, a ɗan saurara musu in sun ganka akan al-maqamul mahmud sa san waye kai. Akbar. To kaji. To
أعطي بلا سؤال.
Shi shugaba ana ba shi ne ba sai ya tambaya ba.
والخليل قال
Kaga badaɗin Allah annabi Ibrahim yana cewa
وجنبني وبني أن أعبد الأصنام.
Ya Ubangiji na, ya Ubangiji, ka nesanta ni da 'ya'yan ɗakina, kada mu bauta gumaka. 'Yan gidana kada mu bauta gumaka da ni da zuri'ata. Shine addu'arsa.
والحبيب قيل له
Shi ko shugabanmu malam sai aka ce da shi
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
Ba abin da nake nufi ya shugaba sai in wanke ka da kai da 'yan ɗakin ka gaba ɗaya. Zuri'arka aiki na shine in wanke su, ba dauɗa a tare da su. Su ne a ɗayyibi na ɗahirin, tsarkaka ba dauɗa a jikin ahlul baiti. Jikokin annabi. Ya kirawo sayyidina Ali, ya kirawo sayyida Fadima, ya kirawo sayyidina Hassan, ya kira sayyidina Husaini. Shi ma ina ciki, ya lulluɓe su da bargo, yan cikin bargo kenan. Da shi yake cewa wa alin wa ashabin wa ahla aba'i, da yan cikin bargo. Yace Allahumma haula'i ahlul baiti, ga su nan su ne ahlul baiti. Waɗannan duk wani mai mukami a duniya a ƙasansu yake. Su ne waɗanda Allah ya ce Liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Ba wani mahaluki da yake ganin matafiyar wayannan. Masu girma ne, 'ya'yan ɗakin annabi masu daraja ne. Wani abu, wasu mutane aka yi waɗansu mutane su biyu, 'yan tagwaye, da Hassan da Usaini. Amma Hassan da Usainin nan wato sai zama kamar su ɗaya, wacce ta haife su ma da kyar take gane su saboda tsananin kamar su, har suka zama da tije, hatta hularsu sai dai in sun bambanta kaya ne, wannan ya faɗa ma ni ne Hassan, wannan ya, amma su kaya kuma iri ɗaya suke sawa, ba a fahimtar su, ba a gane su. To shi kenan sai zamanto wani abu ya faru, sai zamanto suna cikin irin waɗanda ba sa ganin girman ahlul bait. To wani sharifi ya shigo kasuwa, dama a kasuwa ne, ya shigo kasuwa, sai waɗansu daga masoyan sharifin nan suka ce, sharu don Allah kakka bi layin nan, kakka bi layin nan, akwai wasu marasa mutunci suna nan sun shirya ma za su yi ma rashin ladabi. Me za su yi mun to? Suka ce kai dai kaka biyo. Yace wallahi tallahi tunda ba Allah ne ya rubuta ba sai na yi wannan layin, wallahi sai na shiga. Sai in shiga, ina shiga ko suka taso su wayannan masu kamannin nan guda biyu. Alan wasalan an ce kai sharifi ne, to babanmu ma bata gane mu, yanzu so muke ka nuna mana Hassan, ka nuna Usaina nan. Ke ni na ɗauka ma wani abu ne da kake ta magana wai za ku yi wani abu, iyaka abin da kuke so kenan? Ke eh ƙwarai kuwa, iyaka muke so ka nuna waye Hassan waye Usaini a nan, kawai mu abin da muke so kenan. Sai ya ce to abin da za a yi, ya ce da ɗaya daga ciki, je ka yan goro da Allah ka samo min goro da fari da ja. Sai aka je a kawo goro aka cika. Sai ya ce to zan nuna ɗaya, zan kira Hassan ya zo ya ɗauka, zan kira Usaini ma ya ɗauka. Saboda haka sai ya ce kai Usaini zo ka ɗau goro ɗaya nan. Sai ya fara nuna Usaini, yana nuna shi zubi a gabansa, ya ce mun tuba, mun tuba, idan Allah ka yi haƙuri sharu, ke kai dai ɗauki goronka. Ya ɗau ɗaya, ke kai ma Hassan zo ka ɗauka. Ya ɗauka. To za a tafi sai ya ce a akwai saƙo, kai Usaini lalle lalle yanzu ka bar kasuwa ka tafi gida, ka tafi gida, akwai baƙi da su zo gurin kama yanzu yanzu. Shikenan ya je gidan, ina jiran baƙin nan, sai ya ce bari ya je ya karɓo kayan wankinsa ya dawo. Ya je ya karɓo kayan wankinsa, yana dawowa gida yana rasuwa. Ashe baƙin nan, shi wannan sharifi yana gaya masa ranar mutuwar kama ta zo, ba wai in gane kai Usaini ba ne, har mutuwar kama yau Allah ya mun kashe. Da me ka jingina sharu kai wannan? Kawai ni jinin manzon Allah ne. Shi ne. Shi sa Allah ya ce ina nufin in tsarkake ku ya ku 'ya'yan ɗakin annabi. To su a gurinsu wannan abu ma bai kai bawo ba, saboda tsananin taɗihirin halara zuwa gare su. Sa 'ya'yan ɗakin annabi girmama su ake, son su ake. To mu ƙarasa wannan.
وفيما ذكرناه تنبيه على مقصد أصحاب المقال.
Cikin abin da muka ambata ɗin nan akwai faɗakarwa a bisa manufar ma'abota magana.
من تفضيل المقامات والأحوال.
Na daga fifita makamai da kuma halaye.
وكل يعمل على شاكلته.
Kowa zai aiki akan abin da Allah ya hore zai aiki a kansa.
وربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Ubangijinka shine dai san wanda yake mafi shiriyar tafarki. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ba mu albarkar shugaba. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.